Muna miƙa ta'aziyar mu ga bisa rasuwar sojojinmu da aka kashe, da waɗanda aka kashe a cikin jihar Kaduna, da kuma waɗanda aka harbo jirginsu suka faɗo a cikin jihar Niger suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya gafarta wa musu, Allah ya jikansu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa shahadarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya haƙuri da dangana a cikin zukatan ‘yan uwansu da masoyansu. Abinda wato zai ƙara ɗaga mana, ya ƙara ɗaga mana hankali, kasancewar a cikinsu akwai ɗan uwa Malam Abba Alaramma ne, kuma shine matuƙin jirgin, mahaddacin Alƙur'ani, mai son ilimi, mai son karatu, mai addini matuƙa. Yana yawan bugawa malamai waya, yana musu tambayoyi akan sha'anin addini. Ko yaushe yana tare da Alƙur'ani. Ko a ranar da abin ya faru, shi ya ja sallar asuba yadda ake gaya mu. Yana daga cikin waɗanda abin ya faru a kansu, kuma wannan yake nuna maka irin matsalar da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Matsalar tsaro a ƙasar nan har yanzu abin ƙara taɓarɓarewa yake. Idan ana gaya wa shugabanni na can ƙoli cewa abubuwa suna kyautatuwa, to su sani ba gaskiya ake gaya musu ba. Wanda duk suke rayuwa musamman a yankin arewa sun san irin tashe-tashen hankalin da ake gani kullum. Mutane suna kwana cikin tsoro, su tashi cikin tsoro. Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, musamman sojojinmu. In kuwa kula, waɗannan abubuwa duk da su suka ratsa da sojoji. Na san watakila a shi wannan helicopter da aka harbo, watakila a samu likitoci ko likita da sauran ma'aikatan lafiya. To amma dai waɗanda abin ya fi faruwa a kansu su ne jami'an tsaro, su ne sojojinmu. Sojojinmu musamman waɗanda suke fagen fama, babu shakka suna yin abin da ya dace su yi, duk da ƙarancin abin da yake zuwa hannunsu na tallafi, abin da yake zuwa hannunsu wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan aikinsu. Mun san abin da masu hikima suke faɗa, ba tun yanzu ba, ba kuma a cikin wata al'umma banda wata al'umma ba, a duk wata al'umma masu hikima, masu hankali suna faɗar wannan maganar. At-Tartushi ya kawo ta a cikin littafinsa Sirajul Muluk, haka nan Ibnu Jama'a a cikin littafinsa Tahrirul Ahkam, suna cewa al-mulku bina'u asasihi ko asasu bina'ihi al-jund, fa idza qawiya al-asas dama al-mulk, wa idza da'afa al-asas saqata al-bina'. ولا سلطان إلا بالجند، ولا جند إلا بمال، ولا مال إلا بالعمارة، ولا عمارة إلا بالعدل. Suna cewa soju, wato mulki baya tsayuwa sai an gina harsashinsa. Ginin harsashin mulki kuma shine sojoji, jami'an tsaro waɗanda za su ba ma wannan mulkin kariya. Su ne ginshiƙin gina kowane mulki. Gini idan ginshiƙinsa ya riga ya kafu, ya yi ƙarfi, to sai ka ga wannan gini ya daɗe. Amma idan harsashin gininsa ya yi rauni, to sai ya zube, sai ya rushe. Ke cewa mulki abin da yake harsashinsa su ne sojoji, su ne jami'an tsaro.
waɗanda suke ba ma wannan mulki kariya. Mulki ba zai tsayu ba sai da su, su kuma ba za su tsayu ba sai da kuɗi, sai da dukiya. Sai an tanadar musu abinda za a saya makamai, abinda za a sa su samu kyakkyawar rayuwa, a biya su albashinsu yadda ya kamata, a kyautata musu rayuwarsu, saboda suna sadaukar da rayuwarsu ne, don haka a kyautata musu. To wannan kyautatawar ba za ta yi ba sai da dukiya. Suka ce ita kuma dukiya ba za ta yi ba sai an tsaya an raya ƙasa, sai an raya tattalin arzikin ƙasa. Idan ya zanto ba a raya ƙasa bil imara ba, to zai zanto babu dukiyar kuma da za a tallafi ɓangaren tsaro. Idan babu abin da za a tallafi ɓangaren tsaro kuma shikenan an rasa ginshiƙin tsayuwar mulki, tsayuwar gwamnati. Ce shi kuma tattali na dukiya ba zai samu ba sai ta hanyar adalci, sai da adalci. Wala imarata illa bil adl. To in kuwa ala abin da muke kuka da shi kenan, rashin samun tsayuwa da adalci. Shugabanni su tsaya da adalci, domin tsayawa da adalci shi zai sa su tsaya su gina ƙasarsu, su tanadar wa ƙasarsu abin da rayuwa take buƙata. Wannan zai taimaka a samu kyakkyawar gwamnati da za ta kula da ɓangaren tsaro, wanda kuma shi ɓangaren tsaro shi zai ba ma wannan gwamnati damar tsayuwa. Saboda haka komai da adalci ne yake tsayawa, wanda wannan shi muka rasa, shi ake ta kukan babu shi, matuƙar kuma ba a same shi ba, to haka lalacewa za ta yi ta naso a cikin komai, za ta shiga kowane ɓangare. Saboda haka dole ne a tashi tsaye wajen ganin cewa an yi fafutukar samar da shugabanni na ƙwarai, tun daga mataki na ƙasa har na ƙoli, masu tsoron Allah, masu tunanin tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala, masu tsoron hisabi. Domin idan babu tsoron Allah a zuciya, to babu yadda za a yi mutum ya yi wa san zuciyarsa linzami. In dai babu tsoron Allah, to zai yi wa zuciyarsa abin da take so ne. Sai da tsoron Allah ake yi wa san zuciya linzami. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka sai an samu tsoron Allah, to nan ne za a iya yi wa zuciya linzami daga abin da take so. To daga nan ne kuma adalci zai tsaya. Idan adalci ya tsaya, to komai ma zai tsaya, gwamnati za ta tsaya. Maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake faɗa, kuma shi ma yana nakalto ta daga malamai cewa ana faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala yakan tsayar da gwamnatin da take riƙe da adalci ko da kafira ce, amma baya tsayar da gwamnatin da take zalunci ko da musulmi ne, ko da musulmi ne, Allah ba zai tsayar musu da mulkinsu ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda muke da su. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu tsoron Allah a zuciyarsu. Allah ya sa musu tsoron tsayuwa gaban sa ranar gobe kiyama.